Dr. Romance kashi na 8. Wani irin yanayi Daddy ya tsinci kansa wanda yake jin ba zai iya haƙura bai haƙi gidan daɗin Fatima ba. In a sexy voice ɗinsa ya ce, "Baby na, me kike so yanzu? Ina da ina kike so in shafa miki?" Daddy ya yi murya a kasalance kamar mai jin bacci. Fatima ta kamo hannunsa ta tura cikin siket ɗinta. Daddy ya ɗage ɗinta da ke jikinta ya fara wasa da yatsa a cikin gidan daɗinta. Yana yi yana sauke numfashi. Ba ta yi aune ba sai jin Daddy ta yi ya zuge mata ɗin siket ɗinta. Fara yi a hankali tare da tura ɗayan hannunsa cikin rigarta ya fara lailaye ɗinta yana wani irin nishi. Ta wani gantsare masa, shi ko Daddy ya mayar da hankalin gurin tsatta kuma ya dinga haƙarta da harshensa kamar zai zura Hajiya babbarsa a cikin gidan daɗinta. Wani irin jiƙewa ta yi wanda ya sa Daddy ɗaga ta ya wuce da ita ciki. Sai kamo Hajiya babbansa take suna tafiya tana cewa ita dai shi take so ya haƙe ta. Daga ƙarshe dai suka shiga toilet a tare suka tsarkake jikinsu suka fito a tare. Zama suka yi a saman bed kowannensu jikinsa ɗaure da towel. Ta ɗan kwanto da kanta jikinsa ta ce, "Sweet, za ka tafi ka bar ni. Gaskiya ban ƙi mu kwana muna yi ba." Daddy ya rungume ta ya ce, "Baby na, ke ta daban ce." Suna rungume da juna wayarsa ta yi ringing. Daddy ya miƙa hannu ya ɗauko tare da ƙara a kunnensa. Bai duba waye mai kiran ba. "Daddy, ina ka shiga ne tun ɗazu na ga baka dawo ba?" "Abokinka Yusuf ya zo neman ka, ya ce baka ofis." "Na je unguwa ne kamar inda na gaya miki ɗazu." Daddy ya faɗi a taƙaice. Cikin ba da umarni Mummy ta ce, "Ka tabbatar ka dawo yanzu." Mamaki ne ya kama Daddy, kai tsaye ce, "Ban gane ba, kina bani umarni kamar wani yaron ki." Mummy ta ce, "Ai dole sai da ba da umarni. Na ce ka dawo yanzu." Ya ce, "Sai na gama abin da zan yi." Mummy ta katse kiran tana faman sababi. Can kuma ta ce, "Ikon Allah, kenan maganin bai yi ba kenan." Ɗan sunkuyar da kai ta yi tana tunani, amma bari ya dawo za ta jarraba shi saboda ta tabbatar da yin maganin. Fatima ta ɗago idanunta ta dube shi, ta kamo gemunsa tana ɗan shafa a hankali ta ce, "Sweet, kai da waye? Ka san ba na son na ganka cikin irin wannan yanayi. Sweet, ka yi min murmushi ko zuciyata za ta yi sanyi." Daddy ya yi murmushi suka haɗa idanu da Fatima ta langwaɓar da kanta tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa. Ta sani sarai matarsa ce ta kira shi, sai dai ko kaɗan haka bai dame ta ba. Ko me yasa? Oho. Ƙarfe 6 lokacin sun gama shiryawa don sun yi sallah azahar suka fito falo suna manne da juna. "Ya kamata ki zauna a nan gidan har na tsawon wani lokaci kafin komi ya warware." Fatima ta ɗan fara yi masa kukan shagwaɓa ta ratayo hannuwanta cikin hannunsa ta ce, "Sweet, kana nufin ni kaɗai zan kwana a wannan ƙaton gidan ba tare da kowa ba? Gaskiya ba zan iya kwana ba, sweet." Daddy ya ɗan juyo da ita suna fuskantar juna kafin ya ce, "Akwai TV, akwai solar ba ta ɗaukewa, komi akwai, kayan abinci babu wanda babu, sai wanda kika zaɓa shi zaki girka. Sannan babu hayaniya. Kuma da zarar na koma gida zan miki flashing ki hau online sai mu hira, kin ji?" Gyaɗa masa kai Fatima ta yi. Tana tsaye a falo Daddy ya fita bayan ya ajiye mata 10,000 ya ce mata kar ta fita ko ina. Driving yake zuciyarsa na masa kokwanto game da maganar auren Fatima. Shi da ya ce sam ba zai iya sake yin zina ba amma ya sake, anya lafiyarsa? Da wannan tunanin ya isa gidansa. Hon ya mai gadi ya buɗe masa ya kutsa hancin mota cikin bayan ya yi fakin ya fito da sauri kamar wanda aka tuna ma wani abu. Da sallama ya tura ƙofar ya shiga. Babu kowa a falon sai ƙaran TV. Cikin ɗaga murya Daddy ya fara ƙwalla wa Mommy kira, tana ɗakin Nur dan bata daɗe da shigowa ba. Ta zo ta samu jikin Nur ɗin yayi sauƙi sosai don har tana iya tashi ta je toilet har ta yi sallah. Fitowa Mommy ta yi ta zauna ba tare da ta amsa masa kiran ba kafin ta ce, "Sannu da dawowa, ina ka shiga?" Kai tsaye Daddy ya ce, "Inda kika aike ni." Tsit da bakinta don ta sake tabbatarwa da kanta wannan magani bai ba, amma za ta sake jarabawa na uku. Za ta bashi nan da sati akan maganar aurensa. Ƙirƙiro murmushi ta yi kafin ta ce, "Daddy kenan daga zaulaya duk sai ka bi ka haɗa rai." Ya ce, "Ai na ga abin naki ne yana nema yayi yawa." Ta gabanta ya wuce zuwa bedrooms ɗinsa ya bar ta a gurin zuciyarta cike da alhini. Washe gari da safe bayan da Mommy ta yi sallar asuba ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga abaya mai kyau da ado. Mayafin yana da ɗan girma don ya rufe mata ƙirji. Ta yi rolling ɗinsa a kanta tare da neman guri a saman bed. Ƙafa ta ɗaura ɗaya kan ɗaya tana tunanin makomarta. Sai da ƙarfe 7 ta yi ta fito falo. Nur kam ta ji sauƙi sosai. Ita ta haɗa musu breakfast, tea da bread da ƙwai kawai Mommy ta sha. Ta yi musu sallama ta fice. A can bedroom ɗin Mahabub yau fa abin ba sauƙi, tun jiya da suka rabu da Nur yake cikin wani yanayi. Tabbas ya shiga uku. Wani irin riƙo ya ma Hajiya babbarsa tare da lumshe idanu. Shi kansa ya rasa wace mafita zai bi.
Kuma baya son su Daddy su fahimci a cikin halin da yake ciki. Hankalinsa ya yi mugun tashi. Ko ya kwanta ya ware ƙafafuwa ya riƙe Hajiya Babban sosai, idonsa a lumshe. Ya daɗe a cikin wannan yanayin har Daddy ya fito ya dinga knocking ƙofar ɗakinsa amma bai buɗe ba. Ko da Daddy ya gaji ya wuce aiki bayan ya yi breakfast. Ya yi tunanin Daddy na tafiya zai ga Nur ta shigo. Ya jira, ya jira, ya ji ta shiru, ya miƙe har yanzu hannunsa na kan Hajiya Babbansa. Ya wuce bedroom ɗin Nur. Tana kwance lulluɓe da bargo don bacci ma take yi. Ganin ya shigo ya sa ta tashi zaune tare da ware idanunta ta ɗaura a kansa. Cikin sanyin murya ta ce, "Doctor, wurin bai warke ba, please ka yi haƙuri, wallahi idan ya warke da kaina zan zo gurinka." Mahabub ya ƙaraso tare da kwanciya a saman bed ɗin, ya rungumo ta tare da jan blanket. A hankali yake matsowa kusa da ita. Tun bata fahimta ba har ta fara fahimta. Ta ɗan matsa baya a hankali, ganin tudun ɗinta cikin vest ɗin da ke sanye a jikinta ya sa shi kai faɗaɗɗen tafin hannunsa ya kamo su. Suna cikin riga yake mulmular su. Ya ɗan kamo kan ɗin a hankali ya fara shafawa har suka matsu sosai. Rungume ta yi tare da tura kwankwasonsa wurin setin gidan daɗinta. Ya kasa haƙuri, ba zai iya jurewa ba ne kawai. Can anjima kamar an zabure shi ya zame rigar da ke jikinta. Suna cikin blanket ɗin ya haye kanta. Wani irin ƙara ta tsala wanda ya sa shi rufe mata baki da nasa. Ya fara haƙarta tana ihu yana shafa gashin kanta. Sai dai wasa farin girki, sun kai awa ɗaya suna cikin wannan yanayi. Sun ƙara wasu mintuna, haka ya sa Nur ta sake galabaita, idanunta duk sun bushe da ruwan hawaye. Sun kumbura sosai tsabar kuka. Bayan duk ihun ya dinga haƙarta kamar ba gobe, ganin bata motsi sosai ya sa shi zame jikinsa a kanta. Muryarta na fita a hankali ta ce, "Doctor, zan mutu. Ka ce Mommy ta yafe min. Ka gaya wa Daddy ya yafe min." Ta yi magana hawaye na bin gefen kumatunta. Da sauri ya hau jijjiga ta yana kiran sunanta, sai dai da ƙyar take iya ɗaga yatsanta balle ta motsa bakinta ta yi magana. Mahabub ya tsorata sosai da ganin tsananin da jikin Nur ya yi. Daga can ƙasa kuma jini ne ya wanke bedsheet ɗin da suke kwance. Zare idanu ya hankali a tashe. Ya ma rasa me zai mata a matsayinsa na ƙwararren likita. Jikinsa ya hau rawa. Idanunsa sun yi jajir, hatta jijiyoyin kansa da na dantsen hannunsa duk sun wani murɗe. Janyo ta ya matsar da ita gefe inda jinin bai taɓa ba. Ya buɗe drawer gurin kayanta ya ciro mata doguwar riga baƙa ya sanya. Har yanzu idanu take bin sa da shi. Cak ya ɗauke ta bayan ya sa mata hula a kanta. Ya fito da ita falo ya kwantar da ita a saman kujerar mai zama mutum uku. Ya wuce bedroom ɗinsa cikin sauri ya tsarkake jikinsa ya fito. Ya buɗe drawer ya sa riga da wando na yadi mai ruwan madara. Ya fito falo cak ya ɗauke ta hannunsa riƙe da key ɗin mota suka wuce. Daga cikin ma'aikatan gidan na ganinsa cikin wannan halin da Nur ya zo ya buɗe masa ƙofa ya shigar da isa. Bayan ya shiga aka buɗe masa gate ya fita a 360 yana sharara gudu a saman titi har Allah ya kawo sa wani hospital wanda bai taɓa ma zuwansa ba. Yana sane haka idan har ya je wani hospital da aka san sa ya san dole bincike sai ya biyo ta kansa. Da isarsa hospital ɗin, shigarsa da mota ciki, yana fitowa nurses ɗin suka yo kansa aka shiga da Nur ɗakin duba mara lafiya. Bayan an mata gwaje-gwaje aka tambayi Mahabub ya alaƙar su. Buɗe bakinsa ya ce matarsa ce. Doctor ya fara masa nasiha game da halin da ya jefa Nur. Sai dai sun yi gwaje-gwaje ba ta ɗauke da wani ciwo ko ciki, amma dai tana amfani da ƙwayoyin hana haihuwa. Doctor ya tambayi Mahabub ko yana da masaniyan haka. Mahabub ya girgiza kai ya ce, "Zan iya zuwa an ganta?" Miƙewar da zai yi wayarsa ta fara ringing. Ganin Daddy ne ya sa shi fita cikin ofis ɗin yana amsa kiran. Daga can ɓangare Daddy ya ce, "Me ke faruwa ne? Yanzu ma'aikata suka kira ni wai ka fita da Nur kamar ba ta numfashi." Daddy, ba wani abu ba ne, kawai zazzaɓin da take ne ya zafi shi sa na fitar da ita. Daddy ya ce, "Shine har da ɗaukanta kamar wata 'yar bebi?" Mahabub ya ɗan sosa kansa kamar Daddy yana kallon sai kuma ya ce, "Daddy, wallahi ko tafiya kasa yi ta yi." Daddy ya ce, "To yanzu ya jikin nata, za ku dawo yau ne?" "Eh, an jima insha Allahu." Daddy ya ce, "Idan ya tashi da wuri zai biyo ta hospital ɗin." Mahabub ya yi murmushin yaƙi ce, "To Daddy." Daddy na katse kiran Mahabub ya tagumi. Babbar damuwarsa kar doctor ya wa Daddy bayanin dalilin zuwa Nur hospital. Ganin za a yi mata ɗinki. Duk inda ya kai kafa-kafa da ganin Daddy bai zo ba abin ya ci tura. Ƙarfe 5 ya ga kiran Daddy, hannunsa na karkarwa ya ɗauki wayar tare da kara a kunne. Lokacin yana zaune gefen gadon da Nur take kwance. Kasancewa har an yi mata ɗinki yana ba ta Maltina da madara tana sha. Kamar mara jini a jiki. Ya sauke hannu ya ɗauki wayar. Lokacin Daddy ya masa kira na biyu kenan. "Daddy, muna hanyar dawowa gida ne.
Daddy yana tsaye a harabar ma'aikatansu ya buɗe mota zai shiga, ya ce, "Okay Tom, kuɗin hospital ɗin fa?" "Na biya duka, Daddy," Mahbub ya faɗi yana duba doctor ɗin da ya shigo yanzu. Katse kiran ya yi, kalli doctor ɗin ya shigo hannunsa riƙe da wasu takardu. Doctor ya ce, "Ka kiyaye, gaskiya yarinyar nan ta ji rauni sosai. Sannan ka ɗaga mata ƙafa kamar na one month. Ka tabbatar kana bata kulawa. Game da magungunanta, ga su nan na rubuta, ku siya a pharmacy. Ka biyo ni office." Bayan isarsa office, doctor ya zauna ya nuna ma Mahbub gurin zama. Bayan ya zauna ya sake masa bayani dalla-dalla inda zai fahimta, ya sake ce masa yayi haƙuri fa. Aka rubuta masa sallama don ta ji ƙarfin jikinta sosai tunda aka saka mata drip. Bayan ya gama biyan kuɗi suka kamo hanya, yana riƙe da hannunta yana tafiya da ita a hankali, da ƙyar take iya ɗaga ƙafarta har suka isa mota. Ya buɗe mata ta shiga, ya zagaya mazaunin direba ya buɗe ya shiga kafin ya tada mota ya ce, "Nur, don Allah ki yi haƙuri, ban san abin zai kai ga haka ba." Ɗago kanta ta yi, hawaye na kwaranyowa saman kumatunta. Girgiza masa kai ta yi tare da cewa, "Doctor, Mommy da Daddy nake tunani. Idan suka san wannan abun komi na iya faruwa.